Aka ce maza sun fi buƙatar mata ta hanyar kimiyya saboda mata suna rarraba damuwarsu ga mutane da yawa: ƙawayenta, yayyenta, iyayenta da kuma sauransu. Maza kuma sai dai ga matar da suke aure kawai. Yaya abin yake? Eh, abin da aka faɗa yana da tushe a kimiyya, amma yana da buƙatar ka fahimce shi daidai, ba wai a ɗauke shi da tsauri ba. Ba a ɗauke shi da tsauri ta fuskar kimiyya, physiology da kuma sociology ba. Na ɗaya, yanda mata suke sarrafa damuwa. A bincike an nuna cewa mata suna yawan rarraba damuwarsu ga ƙawayensu, ga 'yan uwa, ga iyaye, wani lokacin kuma har ma da mutane fiye da ɗaya. Wannan yana rage nauyin damuwa a cikin zuciya, saboda ba su ɗora komai a mutum ɗaya ba. Na biyu kuma, yanda maza suke sarrafa damuwa. Maza da yawa ba sa yawan yin magana da mutane da yawa. Akan raina su da tunanin kuma su ta ɓangaren su me yasa ba za ka daure ba. Saboda haka idan sun yi aure, matar auren nan tasu ita ce babbar mafakar zuciyarsu. Ita ce suke yawan faɗa mata damuwarsu, sirrinsu da kuma tsoronsu, abin da suke jin tsoro. Wannan shine yasa ake cewa namiji yana iya dogaro da mace ɗaya sosai a ɓangaren tunani da kuma zuciya. Amma muhimmiyar fahimtar ba yana nufin mata ba sa buƙatar maza ba ne ba, kuma ba duk maza ba ne haka, ba kuma duk mata ba ne haka. Su ma a al'ada da tarbiyya suna da babbar rawa. A guraren da ake koya wa maza su yi magana, su nemi taimako, bambanci yana raguwa. A taƙaice, eh, a yawancin al'umma maza sukan jingina da mata sosai a ɓangaren zuciya, amma buƙatar juna ce. Sukan cike juna ba fifiko kawai ba. To wannan kenan. Ku biyo mu a cikin shiri na gaban wannan yanda zan faɗa muku yanda hakan ke shafar lafiyar ƙwaƙwalwa. Idan wannan ne zuwanku na farko, muna da buƙatar liking da subscription domin da an saka a sanar da ku. Sai an jima shiri na gaba.